Tafiyan matasa ta matasa ce, kamar yadda kuke kallo, gwamnan jihar Kogi ya fito takarar shugaban ƙasar Najeriya.
Dandazon matasa a faɗin ƙasar ga ta Najeriya sun gudanar da gangamin taro na nuna goyon bayansu ga ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a 2023, Alhaji Yahaya Bello, gwamnan Kogi State. Jihohi da dama a ƙasar nan suka gudanar da wannan gangami, kuma jihar Zamfara tana ɗaya daga ciki. Ba don komai ba don nuna goyon bayansu na tsayawa takarar Alhaji Yahaya Bello, wanda ƙungiyar Rescue Nigerian Mission in Support of Yahaya Bello for President Zamfara State Chapter Remix, ƙarƙashin jagororin coordinatoci na kowace jiha. Kamar yadda kuke gani, jihar Zamfara ita ma tana ɗaya daga cikin wadda ta gudanar da wannan gangami don nuna goyon bayansu, ba don komai ba don tsayawar takarar Alhaji Yahaya Bello. Kamar yadda kuke gani, yadda muka tattauna tare da manya-manyan jagororin wannan ƙungiya ta Rescue Nigerian Mission in Support of Yahaya Bello for President, kuma sun nuna goyon bayan, sun ce ba gudu ba da baya. Kamar yadda kuke kallo, ga yadda aka yi wannan tattaki a faɗin ƙasar nan, ba don komai don nuna mubaya'a da nuna goyon baya, da don komai ba don a samu kai gaci. Kuma wannan tafiya ta matasa ce, kamar yadda kuke kallo, matasa sun fito sun yi cincirindo na nuna goyon bayansu, wanda ba gudu ba ja da baya. Kuma akwai irin jihohin Kwara, Yobe, Zamfara, Abuja, Kogi, Adamawa da sauran jihohi inda suka nuna goyon baya, suka ce ba su da wani ɗan takara da ya wuce. Kamar da kuke kallo, jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihar da ta gudanar da wannan gangami, kuma inda Allah Subhanahu Ta'ala ya sa aka yi wannan taro kuma aka gama lafiya. Kuma mutane sun ji daɗin wannan taro, ba don komai ba saboda tafiya ta matasa ce. Kowa ya san Yahaya Bello na matashi ne. Kamar da kuke kallo, babu wani wanda ya wuce ƙasa da shekara 40 a cikin wannan tafiya. Allah ya.